Yana daga cikin ababe na shirka wanda suka yaɗu a cikin al'umma, mutum ka rataye wani abu ga jikinka don wannan abun ya kiyaye ka daga wani bala'i, ko ya tsare ka, ko in baka da lahiya ya ɗauke ma cuta. Mutum ya rataye laya saboda yana ganin wannan layar in yana da ita bala'i ko masharranta ko 'yan sihiri ko masu hasada ba za su iya mai komai ba. Ko ya rataye laya a gidan shi saboda wai tsaro ne, ita wannan layar da ya rataye wadda ba ta iya sauko da kanta a ƙasa sai shi in ya rataye ta, in ya rataye ta ba ta iya hiddo kanta, ita za ta tsare shi daga ɓarawo. Ko kuma a baka kan kusu, ko a ba mutum kan tsuntsu, wai kan tsuntsu ko kan bunsuru, bunsurun da adda kan bai hana kan shi daga yuka ba, amma kan shi za a baka ka binne cikin gidanka wai saboda tsari, saboda kan bala'i ya same ka, saboda kan masharranta su duro ma gida. Ko mutum ya daura dagumi, ko ya daura laya, ko a bashi wani guru, ko a bashi wani zobe, ko a bashi wata sarka, ko a bashi wani ƙarfe, wannan abun wai shine zai tsare ka. Manzo Allah ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya daura laya, manzo Allah ya ce kai shirka. Nawa ne daga cikin mutane suke zuwa wajen bayin Allah suna ba su layu, ashe suna yaudarar su, wani lokacin babu komai a cikinta. Anan ba isa tibo ne buɗe wata nan, komai babu a cikinta, kuma an bashi an ce ya je aikata duk abin da yake so, ita wannan laya ita ce za ta tsaye shi. Wani zai ce ma a'a, ni da Allah ne ne da ba da wannan layar ba. Yanzu wanda yake ɗaura laya, idan bala'i ya same shi babu layan nan gare shi, ni za ya ji? Za ya ji a ran shi cewa dan bai da layan nan ne bala'i ya same shi. In ko yana da wannan layar, aka ce mai maganin halbi ne, idan an halbe ka ba za ta tashi ba, sai aka halbe shi bindigar ba ta tashi ba. Dan girman Allah wa zai tunan yau da shi? Allah zai tunan yawa da shi ko layar da yake daure da ita? Da haka duk wanda ya daura laya ya tabbatar da cewa yana shirka. Manzo Allah ne ya gayi cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, duk wanda ya daura laya yayi shirka. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai bala'i, akwai tashin hankali, akwai mugga, akwai ƴan sihiri, akwai masharranta, akwai kambin baka, akwai duka waɗannan ababen. Amma Annabi bai taɓa daura laya ba, bai taɓa ce masahabbai su daura ba. Abinda Annabi ya koya muna mu musulmai shine karanta addu'a. An koya ma addu'o'in da zaka yi bayan sallah, idan zaka yi kwana abin da zaka karanta an gaya ma, idan ka tashi da safe abin da zaka yi an gaya ma, addu'o'in da safe, addu'o'in da marece, in zaka hita gida, in kana son kasuwanci, in kana son neman tsari ga 'ya'yanka, duk wannan Annabi ya karantar da mu addu'o'in da ake karanta. Bai ce a daura ba, bai daura ba, bai sa aka daura ba. Kai a matsayinka na musulmi ne zaka daura shi? Yanzu ku dubi yaranmu. Allah zai baka ɗa tun yana cikin cikin uwar shi ba a ɗaura mai laya ba, Allah ya kare shi. Baka san yadda yake samu ruwan sha ba, baka san yadda yake samu abinci ba, yana cikin duhu na ciki Allah ya tsare shi ya zo duniya. Sai bayan ya zo duniya sai Allah ya kasa tsare shi, sai ka ɗaura mai laya. Wani lokaci za ga kwamba wannan da ake hidduwa cikin teku, idan ake ɗaura ma yaro wai maganin kambin baka, maganin bakin duniya. Ko kuma idan ɗan mutum yana gudanawa yana hidda haƙori sai a ɗaura mai korho, ko a ɗaura ma ɗanka laya wai maganin mayu, maganin ‘yan sihiri da abin da ke kama da haka. Kana shirka. Annabi ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Inna ruqa wat-tama'ima wat-tiwalata shirkun. Manzo Allah ya ce kun ga gatana wannan wanda ake na mutanen da, wanda za a karanta ma mutum ayi surkulle, ayi gatana irin wanda suke ɗauke da sunayen aljannu ko abin da yake kama da haka. Manzo Allah ya ce wannan shirka ce. Haka layoyi Annabi ya ce shirka ce. Wattiwala, maganin da ake dan mata ta so miji ko miji ya so ta, manzo Allah ya ce shi ma shirka ne. Idan mace ba ta son ka, shikenan ka hakura ba ta son ka. Ko da da mihin aure ne irin wanda ake a jahiliya, mutum ya aure mace ba ta son, sai a ce bari a je wajen malamai su daure ta saboda wai arme ne. A musulunci babu tilas ka sa mutum ya so ka baya son ka. Idan mace ba ta son namiji a ƙyale ta, idan namiji ne baya son ta babu dole. Amma cewa a yi ma mutum sihiri saboda ya sowa ne ko dan ya kiwa ne, wannan shirka ne, addinin musulunci ya hana. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu. In Allah ya same ka da wata cuta, ba wanda ya isa ya ɗauke ma wannan cuta sai dai Allah. Cutan nan da ta same ka, la ya ba ta ya ɗauke ma ita. Allah da ya dora ma cuta shi kadai zai iya ɗauke ma ita. In ka dogara ga Allah sai Allah ya warkar da kai ya baka ainihin lafiya.